Haske mai ban al'ajabi. Wannan ƙaramin haske sai ya kallo ƙasa, ya faro ya fuskanto cikin wannan duniya tamu. Na kalla hasken, nan take na tuna martabar Ubangiji. Nan take cikin gaggawa aka samu haɗi tsakanin ni da wannan haske. Ubangiji, ina mai roƙo a gare ka, menene wannan haske? Wannan hasken me wanda a cikin sanyi ya sanya ni na ji ɗumi? Nan take sai Ubangiji ya ce, wannan abu da kake gani ba daga kowa yake ba illa daga shi ba. Ɗauka, sannan ka je ka gina majami'a, kada ka ɓata lokaci, wanda masu imani ne kaɗai za su shige ta, wanda sanadin haka duk wata damuwa za ta shuɗe su neme ta saraka.
Na gane, gaba ɗaya na fahimci abin yanzu, nishaɗi suke yi. Malam Tafasu ba wai akan ya kira abin bauta ba? Yana ta addu'o'i, yana ta karanta wasu waye waye ba? Amma duka kiran da yake yi yana saba lamba ne. Kuma wanda ya amsa wayarsa yana rena masa hankali ne. To idan kuma ba haka ba, ta ya za a yi a ce ya samu masarrafi na a hannun shi ba? Ta ya za a yi haka ta kasance? Abin da yana kama da waɗanda suke ikirarin cewa suna magana da Ubangiji, hanyoyin sadarwarsu sun samu matsala. Wannan yasa idan suka kira lamba suke saba lamba. Dama na daɗe na tunanin cewa ta yaya aka yi har wa yanzu ban samu biyan buƙata ta ba? Har sai mana fa aka yi, ku yi ta murginawa, ku yi ta murginawa har sai kun je gare shi. Gaya min, duka mu ba 'ya'yan abin bauta ba ne? To shi gaya min, wani baba ne yake gaya wa 'ya'yansa cewa ku yi min birgima sannan sai na yi muku abin da kuke so? Sannan ga bayar da madara ma, wai kawai sai a ce ka ɗebo madara mai kyau kai ta zuba wa dutse kawai. Na tabbatar cewa akwai wani mai raina mana hankali.